Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 65. Bayan ta yi sallar magariba, kira Ammar ya shigo wayarta, sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka tana yin sallama. Amsa yayi kafin ya ɗora da "Sorry, sai yanzu na ga saƙonki, ina fatan baki makara ba a inda zaki je." Eh, ta bashi amsa. "Okay, ki jira ni na je sai na kai ki." Da mu bata ƙarasa ba wayar ta katse. Sake dialing number ta yi amma ta ji a kashe. Da ta yi niyyar ta tafi kawai bai sai ta faɗa masa da Mustapha za ta fita ba, amma kuma ta ga is improper. Kuma yanzu tana son faɗa masa kiran ya katse. Ko dai bai da caji. Sake kira ta yi, still a kashe. Ajiye wayar ta yi sannan ta miƙe ta shirya cikin abaya, ta yi kyau abinta. Jaka ta ɗauko tana ratayawa sannan ta saka flat shoe ta fito. A kan kujera ta ga Mustapha suna hira da Inna, ga Haidar a hannun shi yana masa lilo. "Na gama," ta faɗa tana kallon shi. "Okay Inna, sai mun dawo." "To, har kar ku zauna da to," ya amsa sannan suka miƙe. Nafe bai tsaron musu su kawo bayan ya sanar da shi inda zai kai su. Sai a lokacin ta kalle shi ta ce, "Me za mu yi a supermarket? Gobe zan koma Abuja kuma ba zan ƙara dawowa ba, na sani. So zan taya Abba babban siyayya, amma ai kayi masa ko?" Cewar Zara tana kallon shi. "Eh, wannan ai ba yawa. Kuma zan bar miki Haidar ko ba kya so." Murmushin fuskar ta ne ya faɗa kafin ta ce, "Ina so mana." "Good, amma me yasa Amina za ta ce ta fasa auren?" Bai kula ta bar suka sauka a Napep ɗin. Ya sallame shi, bin bayan shi ta yi har cikin mall ɗin. Sai a time ɗin ya ce, "Da kin tambaye ta, ni ma ban san me yasa ta yi haka ba. Kuma ta daina ɗaukar kirana. Ni fa kawai ce mata ne ta ce tana so a ɗaga bikin, amma shine ta je ta ce ta fasa." Zara bata ce komai ba, ta yi gaba tana tunanin to me yake faruwa, bari za ta kira Aminan ta ji. Siyayya ya musu sosai har Haidar da ita kanta Zara, ga kuma na unborn child ɗinta. Napep biyu suka yi wannan karan, ita ta zauna a cikin ɗaya, shi ma ya zauna a ɗaya har suka iso gida. Mota Ammar ta gani a ƙofar gidansu. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru don ta san bai zama lallai ya fahimce ta ba, ta san halin shi. A zaune ta gan shi akan tabarmar Inna, ya sha kyau cikin farar shadda, tun daga inda take tana jiyo ƙamshin turaren shi. Kaya Mustapha ya fara shigowa da su, hakan ya saka ta ƙara sa tana ƙoƙarin shigewa ɗaki. "Baki ga Ammar bane?" Cewar Inna tana kallon ta. "Na gan shi Inna, zan ɗan shiga ɗaki ne, yanzu zan fito." Daga haka ta shige ɗaki, gabanta na faɗuwa ganin irin kallon da yake mata. Zama ta yi akan gado tana sauke ajiyar zuciya. A fili ta ce, "To me zai yi min ma? Ina ba shi haƙuri zai haƙura ai. After all ai ba wani babban zunubi na aikata ba." Tana gama faɗin hakan ta cire mayafin abayar da ke jikinta. Inna ce ta shigo ɗakin tana kallon Zara ta ce, "Bana son sakarci fa. Ba za ki fito ku gaisa ba? Tun ɗazu fa yake zaune yana jiran ki. Me yasa kike abu kamar mara ilimi ne Zara? Ko dan kin ga ina saurara miki?" Shiru Zara ta yi tana kallon Inna. "Kin kafe ni da ido, ba za ki fita ba sai na ɓata miki rai." Tashi Zara ta yi tana faɗin, "Ki yi haƙuri." Daga haka ta fita. A kusa da shi ta zauna tana ɗan turo baki kallon kayan da Mustapha ya ajiye. Cikin sanyin murya ya ce, "Wannan kayan na menene? Kuma me yasa baki faɗa min da Mustapha za ku fita ba?" "Zan faɗa maka ka kitse wayar. Na kuma kira na ji a kashe." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya kalli kayan ya ce, "Shi kuma wannan kayan da ya ce naki ne fa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh, har da na Haidar da na kuma unborn." "Okay, shiga ciki ki ɗauko kayan ki, za mu koma gida." "Gida kuma? Ai baka faɗa min yau zan koma ba." "Ai ba sai na faɗa miki ba ko? Tun daga na baki freedom da yawa, yanzu lokaci ne da ya kamata ki san ke matar aure ce." Cike da rashin fahimta ta ce, "Kamar ya?" Ran shaɓace kalle ta ce, "Akan wani dalili wani zai dinga fita da ke har da siyayya? An baki ma damu ki faɗa min ba. Mustapha ba wani ba bane, yayana ne. Idan ka manta da hakan, yanzu na tuna maka. Me yasa a koda yaushe kake masa kallon ex husband ɗina? Kar ka manta fa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu. Idan babu alaƙar aure da ta taɓa haɗa mu, akwai Haidar. Idan babu Haidar, akwai ƴan uwantaka, kuma babu wanda ya isa ya canja hakan." Cewar Zara tana kumbura fuska. Shiru Ammar yayi ba tare da ya ce komai ba. Kusan minti 2 sannan ya miƙe yana faɗin, "Shikenan." Daga kakaye hanyar waje. Bai daɗe da fita ba Inna ta fito tana kallon Zara. Ta ce, "Amma wallahi baki da hankali Zara. Kuma Allah yau ba za ki kwana a gidan nan ba, sai dai ki san dare inda dare yayi miki, tunda baki da hankali." "Inna, wai komai sai ki dinga ganin laifi?" Cewar Zara kamar za ta yi kuka. "Saboda ke ce mai laifin. Banda ma yana son ki, wani namijin ne zaki tsaya faɗa maganar banza irin haka? Duk da na san gaskiya kika faɗa, amma bai kamata ki faɗa a idanun mijinki ba. Yanzu kuma baki da matsalar gidan aure, amma kina ƙirƙiro wa kanki matsala ko? Wallahi Zara, ina guje miki ranar da zaki sane wa Ammar. Duk ranar da ya gaji da wannan banzan halin naki, Allah zaki ga canji, kuma ke kanki ba za ki ji daɗi ba. Tunda mijinki ya nuna baya son wannan alaƙar taki da Mustapha, ki haƙura, iyakaci a gaisa a kuma yi mutunci." "Kai Mustapha, Mustapha!" Ina ta ƙwalla masa kira. Fitowa yayi bayan ya amsa. "Na san ka ji abin da ya faru ko?" Ajiyar zuciya ya sauke yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Ya ce, "Ni fa ba na kusantar Zara da wata manufa ta daban. Na fi su sanin iyakaci na. Kaya da na siyo mata ai kyautatawa ce. Menene a ciki? Kawai ya fiye yarinta ne da gajeren tunani. Babu wanda ya isa ya raba da ita tunda jinin ka ce, amma ku dinga sanin ya kamata. Yanzu zan raka ta gida, sai mun dawo. To inna, Allah ya kiyaye. Tashi Zara ta tana wuce ɗaki. Bayan sun fito, sai da suka isa bakin titi sannan suka samu Nafef. Zara ce ta faɗa masa inda zai kai su, dai inna bata taɓa zuwa ba. Bayan sun isa, inna ta ce ya jira zai mayar da ita, kuma ya yarda. Saukowa suka yi, inna tana kallon ta ce, "Maza shiga, ina kallon ki, ba za ki biyo ni ba?" Cewar Zara tana kallon ta. "Allah zan zabga miki duka. Za ki wuce ko sai na aikata abin da na ce?" Wucewa Zara ta yi tana ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Rabi'u ne ya buɗe, ganin Zara ya saka shi sakin murmushi. Cikin mutunci suka gaisa. Sannan ta shigo, inna kuma ta tafi. A kwance ta ga Maryam akan kujera tana kallo. Ga Fatima da ke riƙe da kugu tana tsaye a kanta. "Wai ba za ki tashi ba? Na rantse zan zuba miki ruwan sanyi. Wallahi kin fiye takura," cewa Maryam tana gyara kwanciyarta. Sallama Zara ta yi, da sauri Maryam ta tashi tana kallon direction ɗin ƙofar falon. Garin Zara da gaske saka ta saukowa da sauri tana faɗin, "Anti Zara." Murmushi ta ɗan saki kafin ta ƙarasa. Fatima ce ta karɓa akwatinta tana faɗin, "Ina yayan?" "Ni kaɗai ce," Zara ta bata amsa. "Ke kaɗai kuma? Yaya ya ce zai je ya taho da ke, tun magariba ya fita. Ko bai je ba?" "A'a, ya je," Zara ta faɗa tana zama. Fatima bata kuma cewa komai ba din ta fuskanci akwai matsala. Sannu da zuwa, Anti Zara. Yauwa Maryam, ya tafis? Kina dai zuwa ko? Eh, har na kusa kawo musu. Kisan sun fi izu 30, ni kuma ina 22. Zara na murmushi tace, "Sun zaki kawo musu insha Allah. Ki dage kafin ki sami admission ki haɗe. Insha Allah," Maryam ta amsa tana murmushi. Bilkisu ce ta fito daga ɗaki, babu wanda ta kula, ta shiga kicin. Bata ɗau lokaci ba ta fito ta koma ɗaki. Dan dama gulma ce ta fito da ita, ta ji kamar muryar Zara kuma ta tabbatar da itan ce. Fatima na kallon Zara ta ce, "Mu je ki huta. Maryam, zubo mata abinci kuma ki yi wannan wanke-wanken. Kar su kwana." "Na ji," Maryam ta faɗa tana wucewa kicin ɗin Zara. Fatima ce ta yi escorting ɗinta zuwa ɗakinta wanda yake tas, da alama kullum sai an gyara. Tana zaune bayan ta kammala cin abinci har ta yi shirin bacci, ta ji muryar Ammar yana kiran Maryam. Bata ji yadda aka yi ba bayan Maryam ɗin ta je. Kashe wutar ɗakin ta tayi tana kwanciya, amma san bacci ya ki zuwa, tunani kawai take yi. Bude ƙofar ɗakin ta aka yi, ta san Ammar ne, hakan ya saka bata motsa ba. Switch ɗin ɗakin ya kunna yana kallon inda take kwance. Ƙarasawa ya zauna slowly ya ce, "Zara, tashi mu yi magana. Na san biki yi bacci ba." Bata ce komai ba, a hankali ta miƙe zaune tana gyara hular kanta. Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Na gaji da wannan halin, Zara. Idan kin san ina takura miki, ki faɗa min, ko kuma kin san ina cutar da ke. Idan ma kin fara losing feelings a kaina, feel free. Dan Allah kar ki saka na fara tunanin I made the wrong decision. Please, duk abin da kaga ya dace ka yi." Daga haka ta koma ta kwanta. Sosai Ammar ya ji baƙin ciki da fushi ya lulluɓe shi. Tashi ya bar mata ɗakin. Washe gari da safe Fatima ce ta tashi, da ƙyar ta buɗe idanuwanta tana kallon ta ce, "Ashe gari ya waye har haka? Eh, Anti Zara, me ya haɗa ki da yayi ne? Wai me yake faruwa? Anti Zara, me wannan?" Ta faɗa tana nuna mata white folded sheet ɗin da Ammar ya bata ta bawa Zara idan ta tashi. Da sauri Zara ta tashi tana faɗin, "A ina kika ga wannan?" "Yayi ne ya bani ya ce na baki, kuma na ga kamar ba lafiya daga yanayin shi." Bude takardar Zara ta fara yi, bugun zuciya na ƙaruwa, hannunta har rawa yake. Bayan ta kammala karanta takardar ta kalli Fatima da ke kallon ta, idanuwanta duk ya ciko da hawaye. "Anti Zara, menene?" Cewar Fatima gabanta na faɗuwa. Ninke takardar Zara ce tana faɗin, "Ya fita ne tun sassafe." Ajiyar zuciya ta sauke, da za a auna jininta sai ya iya kaiwa 180. Karɓar takardar Fatima ta yi ta fara karantawa. Wani sigh of relief ta sauke tana goge hawayen da suka zubo mata. Ta ce, "Amma duk wani player ya biyo bayan yaya, wato tsurar da mu zai yi. But Anti Zara, me ya haɗa ku ne? Akwai kawai dan na je gida ne fa shikenan yake fushi," cewar Zara tana sauke wata boyayyar ajiyar zuciya. Fatima ta san ba shikenan labarin ba, amma tunda Zara bata niyyar faɗa mata ba, to ba za ta takura ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Shikenan, dan Allah a dai bawa yayan mu kulawa, shi kaɗai muke da shi, a tausaya wa ɗan maraya, babu uwa babu uba." Kai gyaɗa kai kawai Zara ta yi dan har yanzu bata dawo daidai ba. "Yanzu ya zaki yi? Ina nufin dangane da abin da ya ce a takardar," cewa Fatima tana kallon ta. "Ni ma ban sani ba," Zara ta amsa a hankali. Gyaɗa kai kawai Fatima ta yi tana fita daga ɗakin. A falo ta tarar da Maryam da Bilki suna cacar baki. Kallon Maryam ta ce, "Wai me yasa ba kya jin magana ne, Maryam? Sau nawa zan faɗa miki ki bar biye mata kuna hauka? Wai in har ba za ta sauya wannan mummunan halin nata ba, Allah ba zan daina mata wulaƙanci ba. Anti Sadiya ce ta kira ni tana balbalin da masifa. Wai muna juya Bilkisu baya, shine na zo na jawo Bilkin kunne ta bar haɗa ni da uwarta tunda ban mata komai ba. Kowa ya sani mugun hali take koya mata. Lokacin da mami ta rasu, ko dan irin tausayin nan namu Anti Sadiya bata ji. Yanzu ma ai kina gani jiya da muka je gidan duk an kwashe gwalagwalan mami, kuma wallahi na san Anti Sadiya ce ta kwashe. Daga ita sai yaye ne masu makullin gidan. Na san kuma yaye ba zai kwashe ma mami gold ba." Maryam bata ƙarasa ba sakamakon cafkar da Bilkisu ta yi mata. Tana yakushi ta ko ina. "Don kumar ubanki Uwata zaki ce wa ɓarauniya? Da ƙarfi Maryam ta ture ta tana huci ta ce, gaskiya na faɗa, kuma Allah kika ƙara kama ni da kokawa zan manta warning ɗin da yaya ya min na lugude ki iya son raina, sai dai ya kore ni daga gidan, ƙarshen hukunci kenan. Daga haka Maryam ta wuce ɗaki. Ke ma Allah ya ƙara ki ci gaba da biye wa ƙaramar yarinya, duk ta bi ta raina ki, kuma in dai kika ce ba za ki sauya hali ba, ki daina biye wa Anti Sadiya, ke ce a hali, dan ita ko yanzu ta bar aurenta ta san ta ci riba. Ke fa mijin ba son ki yake ba, kuma kina ƙara rura wutar tsanaki. Da tun farko kin zauna da matar shi lafiya, ba mamaki sai kin fita shiga ran shi, domin babu abin da za su nuna miki kin fita komai, amma ko da yake ita yake so ba ke ba, kuma so ba ruwan shi da kyau. Daga haka Fatima ta wuce ta bar Bilkisu rai a jagule. Bayan sallah azhar, Zara na kicin tana haɗawa Maryam abinci da za ta kai mata Islamiyya. Ammar ya shigo gidan, tana hango shi ya wuce. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ɗauki basket ɗin da ta jera mata komai, sannan ta fito ta ajiye a falo. Ɗakin ta shiga, tsaye ta gan shi yana duba drawer. Sannu da zuwa, ta faɗa a sanyi. Yauwa, ya amsa without looking at her. Tunda ka dawo, ga abincin Maryam ka kai mata makaranta, ko breakfast bata yi ba ta tafi. Okay, ya amsa, still bai kalle ta ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana fita daga ɗakin. Bai yi tunanin zai zo ya tarar da ita a gidan ba, dan ya ce ta tafi sai ya nemi ta tunda ta gaji. Murmushi ne ya speaking lips ɗinta, ya girgiza kai bayan ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fito. A zaune ya ganta akan kujera tana kallon TV. Ina abincin? Gashi, ta nuna masa breakfast ɗin da ke kusa da kafafunta. Ɗauka ya fice abin shi. Abinci ta zuba wa Fatima ta nufi ɗakin su. A durƙushe ta ganta akan rug tana riƙe baya. Duk ta haɗa uban gumi kamar wadda ta yi wanka. Da sauri ta ajiye plate ɗin hannunta tana nufarta. Gan Fatima ta riƙe hannunta tana faɗin, mutuwa, mutuwa. Sannan cewar Zara tana ƙoƙarin tayar da ita tsaye. Da ƙyar ta miƙe, hannayenta ta saƙala a wuyanta, sannan ta riƙe ƙugun Fatima. Suka fara ɗan tattakawa. Taku ɗaya biyu ta fara ihun mutuwa. Tana jin ciwon da sauƙi har ta ji komai na ƙoƙarin kwance mata. Bari na kira Ammar, bai yi nisa ba, cewar Zara tana kwantar da ita. Miss call ɗin Saude ta gani a wayarta, tana ƙoƙarin kiran Ammar, wani kiran na Saude ya shigo. Ɗauka tayi tana faɗin, zan kira ki anjima. To ina asibiti yau kwana 5 aiki aka min, na haifi yara biyu duk mata. Kwana 5? Bari dai zan kira ki. Daga haka Zara ta kashe kiran. Ihun Fatima ta ji, da sauri ta yadda wayar ta nufi ɗakin. Sosai Fatima take wani kukan kura, idanuwan sun fito waje don tsananin ciwo. Gyara mata kwanciyar Zara ta yi tana faɗin, ai haihuwa ce, gashi ba gloves ba komai. Ita kanta Zara duk ta haɗa gumi. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin ta, bata ɗau lokaci ba ta fito tare da kuɗi ta nufi bakin gate. Cikin sauri ta aiki Rabi'u tana tsaye akan Fatima har ya dawo. Sosai Fatima ta wahala kafin Zara ta karɓi haihuwar. Har ɗakin ta yi mata saboda ta ƙaru, har ɗinki ta yi mata. Bayan ta gyara jaririn, sannan ta taya Fatima ta gyara kanta, sannan ta gyara inda ɗakin, duk da cewa ta yi using mopping perfumes wajen gyara ɗakin. Shayi ta haɗo wa Fatima ta sha, sannan ta kawo mata bebin tana faɗin sannu. Lumshe idanunta ta yi tana kallon yaron. Tabarakallah, fari tas da shi. Ajiye shi zan huta, cewar Fatima da ƙyar tana sauke numfashi. Kwantar da shi Zara ta yi tana faɗin, ki yi bacci, bari zan kawo miki kunu, sannan zan miki tuwo, zaki ci aiko? Kai ta gyaɗa kawai. Yau bari na kira Ammar. Da kaka ta fita, sai da ta aiki Rabi'u ya siyo mata abin da bata da shi, sannan ta zo ta haɗa mata farfesu. Tana cikin tuƙa tuwo Maryam ta shigo tana buɗe hanci. Wajen Zarar ta shiga tana faɗin, Bilkisu bata nan ne? Na saba ganin ta kullum na dawo tana kallo. Eh, ta fita tun kafin azahar, Zara ta bata amsa. Kar dai tuwo za mu ci yau, Maryam ta kuma faɗa tana zaro ido. Dariya Zara ta yi tana girgiza kai ta ce, na Fatima ne. Da komai wayata na kira Ammar, tana ɗakina. Da ta amsa, sannan ta wuce ɗakin Zara. Bata ɗau lokaci ba ta dawo, har ta yi dialing number Ammar ɗin. Ina jinki, ya faɗa kamar yadda aka yi wa dole. Fatima ce ta haihu kuma muna buƙatar kayan shayi. Haihuwa kuma? Ya faɗa cike da mamaki. Kashe kiran sai tana kallon Maryam. Fatima dai yayata, cewar Maryam with so excitement. Eh, kar ki shiga ki dame ta, bacci take. Cikin farin ciki Maryam ta amsa da to. Ita ta taya Zara suka kammala aikin, sannan Maryam ta dafa musu taliya, don dama daga taliya sai makaroni ta iya girkawa. Aikinta a kicin taya mami ɓare magi da yanke-yanke da kuma wanke ingredient na girki, sai ɗanɗano idan magi ya ji ko bai ji ba, da kuma juya miya. Komai ɗaki suka kai mata har zuwa lokacin bacci take. Maryam ce ta ɗauki yaron tana faɗin, na ji shi ɗan shafal. Karɓar shi Zara tayi tana faɗin, baki iya ba sai na koya miki. Ajiye su mu lallaɓa shi tukun kar ya fara kukan neman abinci. Da to, Maryam ta amsa tana shafa gashin kanshi. Bayan magariba Ammar ya shigo gidan. Kayan shayin ya ba Maryam ta kawo ɗakin nasu, sannan ya shiga nashi ɗakin don yin wanka. Zara na serving ɗin Fatima Ammar yayi knocking. Izinin shigowa suka masa. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon Fatima. Ya ce, sannu, ya jikin? Da sauƙi, ta faɗa tana sunkuyar da kai. Idan kin gama cin abincin ku shirya mu je asibiti a duba ku. Idan komai lafiya sai mu dawo. Da to, ta amsa. Maryam ce ta ɗauko masa bebin tana faɗin, fari tas kamar kai ɗin nan. Zai zama baki ai irin ki, cewa Ammar yana karɓar shi. Ni ce baƙa? Maryam ta faɗa tana kallon Zara. Ai Baƙi tsada gare shi, karki wani damu dan ya ce miki baƙa. Kalar su kuwa ana iya siya a kanti, ballantana ke da haskenki, cewar Zara tana kallon shi. Bai ce komai bai ajiye bebin ya fita. Sai bayan sun dawo daga asibiti sannan Bilkisu ta dawo. Babu wanda ya ce cikanki, duk da Ammar ya sanar da ita Fatima ta haihu, amma ko barka ba ta yi mata ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.